بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما الحياء.
Amma in muka dawo ɓangaren kunya
والإجضاء.
Da kuma rintse ido, ka gani a ce kamar baka gani ba, ka kau da kanka ga abin da bai an ɓata maka, ka yi magana to, amma saboda kamala da martaba da mutunci, yan mutum ya kau da kansa. To duk na shugaba yaya suke, ya kunyarsa take, ya igiza'insa yake runtsewa, ai masa abu kuma saboda karamci sai ya rintse idansa.
فالحياء.
Abinda ake kira da ita kunya
رقة تعتري وجه الإنسان عند فعل ما يتوقع كراهيته.
Wato wani irin wato taushi ne da yake samun fuskar ɗan adam yayin da wani abu ya faru, ake ganin cewa abin nan wato ana ganin wato ba a son wannan abun, to kuma ya faru a gare shi sai ya zama yayi kawaici sosai.
أو ما يكون تركه خيرا من فعله.
Ko kuma ya zama abin da wato barinsa shine yafi aikata shi.
والإجضاء.
Abin da ake nufi rintsa ido
التغافل عما يكره الإنسان بطبيعته.
Shine kauda kai ga barin abin da ɗan adam yake ki a bisa ɗabi'arsa.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama duk duniya ya fi kowa kunya.
وأكثرهم عن الأورات إجباء.
Duk duniya ba wanda yake zai ga wani abu na aibi a jikin ɗan adam ya shiru kau da kansa kamar manzon Allah. Bai taɓa yin labarin kowa ba, bai taɓa yin zancen kowa ba, ya faɗi wani abu wanda abin nan na aibin wani ne, bai taɓa yi ba. Wannan shine abin da za mu koya daga halayen annabi. Waɗannan su ake kira azaimu, manyan martabobi, manyan martabobi mal. Wani ɗan uwa na wata rana muna tare da shi, sai wani ya zo sai ya jawo wata magana ya faɗi sunan wani malami. Bawan Allah nan sai ce yana daga halayen annabi baya zancen mutane, kar mu ɗauko zancen wannan bawan Allah, mu haƙuri. Sai martabarsa ta dinga hawa a idona, saboda ya zama rijalu. Wannan ba kowa ne zai iya haka ba, kowa ba ne. Ka kau da kanka anil aurat. To mu kuma yanzu galibin mutane bibiya al'auran mutane ake yi, bayan fa ka san cewa fa ba ma'asumi ba ne. An gaya ma ma'asumin nan shine shugabanmu, shine wanda bai taba yin sabo ba, bai taba yin laifi ba. Amma dan dan uwanka sai yi sabo, sai yi laifi. Isa shehi sai ya ce wai sai a ce kamar wane ya aikata kaza. Shehi ya ce to dan me zaka ce ba zai aikata ba? Ka ji labarin an masa shakku sadari? To tunda ba a yi masa shakku ba, ka ƙyale shi da Allahnsa, ka ƙyale shi da wanda ya yi shi. Shine abin da yafi ƙarfi, yafi dacewa. To wannan ba faya gani kenan. To mafi sharri kuma ina gabansa kuma ka ci masa mutunci. To wannan kuma mafi tsanani ma kenan. To
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kaji ba, Allah ne ya faɗi kunya shugaba. To da ka duk ilimin mai ilimi ya kalli wannan kunya ta annabi ya gano iya abin da zai gano, sauran ba zai gane komai ba. Lokacin da aka yi wannan walima a gidan manzan Allah, da aka kammala abin da ake sauraro ga dukkan wanda suka zo waliman nan, yanzu an gama walima kowa ya tafi gida. Sai wasu suka ƙi tafiya, suka yi zamansu a gidan shugaba. Shi kuma yana so su tashi su tafi, su tashi su tafi gida, an gama walima, suka ƙi tashi. To amma da Allah ya ce daga yau kar wanda ya kuma shiga gidan sai an ga dokoki an kafa. Allah ya la tadkhulu buyutan nabi, kar wanda ya kuma shiga gidan manzon Allah illa an yu'zana lakum, sai ya ce ku zo ku ci abinci tukun. Gaira nazirina inahu, ku shigo gidan kuma abinci bai dahu ba, nan ma danja shi sai ya dahu tukunna, yadda da an shiga ci za a yi kurin a tashi. Walakin idza du'itum farkhulu wa idza da'im, ni kuma banna jin kunya, ni kuma gaskiya bana jin kunya faɗar gaskiya. Da haka kan wanda ya kuma shiga gidan nan. Ya kake ganin matsayin annabi a gurin Allah? In wannan abun kaɗai Allah ya taɓa masa, ya kake gani? Eh? Ne mutane su shiga su yi taka tsantsan, su dinga nutsuwa. Duk amfanin ashafa bai wuce haka ba. Amfanin karanta ashafa bai wuce tema bayanin ya ya kamata kai mu'amala da manzon Allah. Kaji. Dalilin wannan littattafai kenan, ka dinga gano wani abu da Allah zai haska maka na kamalan manzan Allah da ƙasaitan nan tasa, da yadda aka jingina da'irar girma gaba ɗaya zuwa gare shi. Sannan duk wani abu kuma in ya zo ai nafila ne kuma. Ƙwarai. Allah ce fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq.
الله.
Babu abin da ya fi shi martaba. To amma yanzu in ya rikida zai takura masa, yanzu ni ma bana son zaman, in ji Allah. Ƙwarai. Inda ma yana cewa iya haƙuri ya zauna da su, wasbir nafsaka ma'al ladhi.
القابسي حدثنا أبو زيد المروزي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا عبدان حدثنا عبد الله أخبرنا شعبة عن قتادة سمعت عبد الله مولى أنس يحدث عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Daga Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
أشد حياء من العذراء في كبرها.
Ya fi wato mashi ne mafi tsananin kunya. To sai aka laluba, aka laluba, aka gan in a wajen kunya ne wani abu ne yake da alama ta kunya a duniya. Yace al'azara'u fi khidriha, budurwa a cikin darbukanta, budurwa wacce za a ba fa irin ta yanzu ba, irin ta da fa. Aka cewa irin ta yanzu, irin ta yanzu ai tana event center, tana can wajen gidan TikTok ne, wajen rawa don DJ da sauransu. Ba irin wannan ake magana ba. Al'azara'u budurwa ta hakika ake nufi, budurwa waɗanda suke sun ratso lokacin managartan bayi, suna da kamala da mutuntaka da juriya da kuma kunya. To wannan kunyar annabi ta ninka ta wannan sau miliyan.
الله.
Saboda ita komai kunyarta ta wannan sha'anin auren ce, shi kuma shugaba ce yake addaba ni rabbi fa hasana ta'dibi. Duk ladabin nan Allah ne ya yi min shi, Allah ne ya bani shi. To saboda haka kaga a wajen kunya, to haka a dukkan fagage in za a kwatanta manzon Allah, to ana samu abin da ake ganin a iya kwatantawa. Yanzu irin su rana da ake kwatanta shi da su, ai dan ba abin da ya fi ranan ne.
نعم.
Da an gano abin da ya fi rana haske, da shi za a kwatanta shi. Isa su Shehu suka ci ƙwallo a wajen siffanta annabi.
نعم.
Ke huwa shamsu Annabi shine rana.
نعم.
Illa annahu amma nuruhu. Amma dai sun bambanta da rana, ita ranar ce ba a ga abin da ya kai haskenta ba. Amma inda suka bambanta, ita magariba take yi ta faɗi. Sai a neme ta a rasa. Shi ko a neme shi a rasa? Ba za a neme shi a rasa ba. Huwal gaisu, annabi kai ne mamakon ruwan sama, girgijen sama, illa annahu dahara qallasa. Sai dai shi kuma girgije sai shekara shekara zai zo. Yanzu ina ruwan sama yake? Dan nacin ka ya ka hakura sai lokacin zubarsa ya zo ko? To shi kaga ya tafi, babu shi yanzu. In ma fari za a yi ta yi wayo wayo ba ruwa, babu dai ruwan nan sai lokacin da aka kawo shi. Shi ko shugaba fa kullun yana nan.
صلى الله.
Kullun kullun baiwarsa zuba take yi. Sallallahu alaihi wasallam.
وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه.
Wato idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama baya son abu, to ba wai fada zai ice abu kaza ba na son sa. Arafnahu fi wajhihi, a fuskarsa ne mu da muka saba da shi yau da gobe, to muna gane wani abu ya zo ya takura shi yanzu. Amma an kai bako ne, ina zaka gane wannan? Ba gane komai ba. Kuma shi ne shugabanmu, aka ce bai taba kama wani da laifin wani ba. Za a faɗa nan gaba. Wani laifi kuma ya huce akan wani, wannan ya nisanci da'irar shugaba. Bai taɓa yi ba.
وكان صلى الله عليه وسلم لطيف البشرة.
Manzon Allah mai taushin fata ne.
رقيق الظاهر.
A zahirinsa babu kausasawa, ba kaushi, komai mai taushi ne. Kai har sai da ta kai kafiran zamaninsa da munafukan nan sun kasa gane wai wannan wani irin ɗan adam ne malam. Shi shugaba shi ne ya fi kowa yadda a duniya. Shi ne arban nas, mafi yadda. Duk abin da aka zo aka gaya masa ya ce haka ne ya yi, na yadda. Ya ce huwa uzunun ko? Sai su kafirai sai su dinga cewa wai shugaba wai jiyau ne shi. Shi da an gaya masa magana sai ce ya yadda. Ba su san wani sirri ne babba tsakaninsa da Allah ba. Wannan rayuwar tasa cike take da ulumu wanda kowa dai ya ɗauki ya abin da zai ɗauka. Ka yi da'awar ya haɗa da shi, ka yi kuskure. Ka yi da'awar gane a hawalinsa gaba ɗaya, baka isa ba wallahi. Kai ma ka san ba za ka iya ba. Za ka iya ba. Martabarsa a gun Allah ka iya ganewa? Ba za ka gane ba. To saboda haka ya ce haka yake, raƙiƙar zahiri. Zahirinsa abu ne mai taushi malam. Ba wanda zai ce ba zai iya zuwa mu'amala da shi ba. Yaro ƙanƙani ma sai i kira sunansa. Sai manzo Allah ya ce labbaika. Sai kuma izo i saurare shi. Me kake so? Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai ku yanga ta zo. Aike na aka yi ya Rasulallah. Kuma na yi laifi a gidan, in na je duka na za a yi. Zuwa za ka yi karaka ni gida. Tashi mu je in kai ki. Sai je raka ta. To in suka gama shine ya rako ta, yace kar a yi mata komai. Ya ce mun yanta ki. Mun yanta ki. Ba an faɗa ma mace fi aqali ha shay'un ba? A hankalinta akwai wani abu. Kai ka ce wacce ta rayu da annabi ta ganshi ka ce mata mahaukaciya? Ba ka soma ba. Ba ka soma ba malam. Matsayinta ya fi naka. Magana nake so nake da ita, ina da buƙatar ganin ka ne. To kin ga yanzu a nan mutane ba zai yi ki iya zama. Ki je duk inda ke ganin za mu haɗu sai in zo sai mu yi magana da zai. Da tafi can in ma a hanyar da take zama ni ta je ta zauna, zai zo ya same ta. Kaji shugaban shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. Shine da nauyin isar da saƙon Allah ga halitta duka.
Duk halitta fa amanar Allah tana kansa, amma in ka zo sai ka gan shi yanzu yanzu. Ko a ce za a baka appointment sai nan da kwana 10 za ka samu ganinsa, ba haka yake yi ba, haka yake yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To shine raqiqar zahir din. Ka san wani da ka zo malam bala'in ma da zaka gani ba ka so mu doso shi ba. To shi shugaba ba haka yake ba. Kana ganin sa zuciyarka ƙara fusgarka ma take zuwa gare shi.
لا يشافع أحدا بما يكرهه حياء وكرم نفس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taba magana da wani ɗan adam da abin da shi ɗan adam ɗin baya so ba, don kunya da kuma zuciya mai mutunci.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغه عن أحد ما يكرهه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani labari ya zo masa daga wani ɗaya abin da kuma manzo Allah bai so mutumin ya faɗi wannan magana ba.
لم يقل ما بال فلان يقول كذا.
Manzo Allah ba zai ce wai me isa wani yi min kaza ba. Ba zai taɓa faɗa haka ba.
ولكن يقول
Abinda zaka je na cewa
ما بال أقوام يصنعون أو يقولون كذا.
Me yasa mutane suke yin kaza, suke yin kaza? In zai tara sai ya tara duk sahabbai, aka ce wane yayi wani laifi, to don aka taru sai ce mutane suna yin kaza, suna yin kaza. To kai da kake yi din sai ka ji kaga an rufa maka asiri, kuma sannan ka samu an maka wa'azi ka daina.
ينهى عنه ولا يسمي فاعله.
Ya hana abin kuma ba zai faɗi wanda ya aikata abin ba.
وروى أنس أنه دخل عليه رجل به أثر شكرة.
An ruwaito daga Sayyidina Anas cewa Sayyidina Anas wato wani mutum ya shiga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fuskarsa akwai gangamo duk ya shashafa. Wani irin abu ne suke shafa shi a wancan lokacin.
فلم يقل له شيئا.
Manzon Allah bai ce masa komai ba.
وكان لا يواجه أحدا بما يكره.
To dama shi al'adarsa ba zai taɓa fuskantar ɗan adam da abin da baya so ba.
فلما خرج قال:
Yayin da ya fita sai ya ce,
لو قلتم له يغسل هذا.
ina ma za ku gaya wa wani ku ce ya wanke wannan abin da ya shafa a fuskarsa. Ba fa ku ce Ba fa ku ce in ji ni na ce i wanke abin ba.
وينزقها.
Ina ma ku a matsayinsa na abokinku ku ce da shi a lissalama, ku ce wani wannan abin ka je ka wanke shi mana, ka canja wani, ka cire wannan. Yanzu dan Allah yau al'ummar musulmi ina muka hango nan gurin? Ina magana sunnan manzan Allah? Wannan fa, wannan ita ce as-sunnatul bayda'u. Taraktukum alal mahajjatil bayda layluha kanahariha. Wannan su ne malam. Ba fa wani gu ake tafiya ba, nan gurin waɗannan abubuwan su ne sunnar manzan Allah. To yanzu a wani lokacin aka zuba waɗannan aka ajiye su? Eh? Yau kowa ina da yancin da zai ɗauko wanda duk iga dama ita sa shi a gaba i gaya mu duk abin da ya ga dama. Ƙarshe ya ce shi goyi yake da sunnan manzan Allah. Ba haka ba ne. Ka ji shugabanmu fa malam. An maimaita, an maimaita sai na Anas, manzan Allah baya gaya wa ɗan adam abin da baya so. Kuma idan wani laifi yayi laifi fa, hakika kuma laifin yayi, idan manzan Allah zai masa magana, zai hana shi, sai ya tara mutane, sai ya dinga cewa mutane da suke yin kaza su daina. Shi mai laifin sai ya jiyo cewa shi ne fa'i laifin nan, sai ya daina ba tare da kowa ya san shi ya laifi ba. La yushafi ahadan bima yakrahu. Sanda aka zo da takaddar Hadibu dan Abi Balta'ata, Wacce in rubuta leƙen asirin ƙasa, wanda a yau hukuncinsa da an kama ka da wannan sai a kashe mutum. Haɗibu ya tura da takarda zuwa Maka, ga ku shugaba ya kamo hanya, kaman a zahiri ya tona asirin lamari. Da aka karanta takarda daga Haɗibu, gashi kuma a cikin jama'an manzan Allah, da shugaba yi masa mala, da fa aka zo da shi, dafa shi iya ce, Haɗibu, me faru haka? Iya kan faɗan kenan, in ma faɗa ne, me yasa kai haka? Sai ce, eh ya Rasulallah, wallahi ni ba na rubuta wannan dan munafunci ba ne ko dan wani abu, dalili na kaza ne, kaza kaza kaza. Yana tsaka da bayani, shugaba ya ce, wallahi yayi gaskiya wannan, wallahi wannan magana tasa gaskiya ne abin da ya faɗa. Kaji shugaba mana, kaji shugabanmu. To mu a ina muke a nan gurin? Eh, shi sa sima ta mashhadin shugaba take yawan nisa ga al'umma yanzu. Shi sa haƙiƙa ka yi riga da wando da siffofin nan na shugaba da halayensa, kuma ka zamanto kai ba komai ba ne a cikin al'umma, wallahi ba zai yi ba. Ya zama mashhadinka ya zama ruwan sanyi, wallahi ba zai yi ba. Sai dai an can hakika kai ne kake ganin ka bi shi nan kuma babinsa kake yi ba. To wannan kuma wani zance ne daban. Wannan kaji yadda shugaba yake malam da afuwa, kana jin fice kai raqiqu zahiri a zahirinsa, wato kowa ji yake da ya ji yake yi da shi annabi ya dace. To kaji, to haka ne al'ummar musulmi duka, wannan shi ita ce makarantarmu, wannan shine shugabanmu. Yawwa, to ta ina haka za ta yiwu? Hakan nan kawai za a zama haka, babu wani girkin nan, babu wani sirri da aka shimfiɗa shi a cikin ruhi. Ruhi zama baya jin motsin kowa, baya gaya, kuma ka duba ka ga cewa shine makhlukin da ba wani ɗan adam da igo gayyar ɗan adam kamar sa min awwalid dunya ila akhiriha. Ai kaga iya gogayyar ɗan adam ɗin ma ta isa ta sa zuciyarsa ta dakushe, ya ta yi wa mutane faɗa saboda yawan mutane, amma ka gani kuma yadda yake. Bisa Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Da haka ashe addinin annabi babu nafsa a ciki. Komai da yake cikin da'irar addinin manzon Allah ana magana ne akan falaki na gaskiya, akan sa ake tafiya. Babu huce haushi, ka hau mambari kai ta masifa, kai ta bala'i, dan kawai zuciyarka ce kake jin wani kane mata susa inda yake ma kaikai. Wannan ba annabi kake bi ba, Allah ba shugaba kake bi ba, wani dai abin kake yi daban. Yasa da kai ka gama shikenan sai abin ya kwanta. Amma in dai shugaba za a bi, to ka ji yadda shugaban mu yake. Da wannan ne ɗabi'o'in ya kwantar da duniya ƙarƙashin ƙafarsa. In ka yi haƙuri da ake cewa a yi haƙurin nan ba ƙaramin magana ba ce. Duk wani abu da za a yi wucewa zai yi, wucewa zai yi. Masu haske a zuciyarsu su suke ganin abin da ake yi yanzu tarihi ne, gobe ba za a yi shi ba, tunda da can ba yi ake ba, aka zo ana yi, to gobe kuma in an haƙura sai a gama abin ya wuce. Haka ne.
نعم. ويروى ينزعها.
Aka ruwaito cewa wasu ruwayar suka ce manzo Allah ya ce ko za ku gaya masa ya cire wannan abin na fuskarsa.
قالت عائشة رضي الله عنها في الصحيح.
Nana Aisha ta faɗa a cikin ingantaccen hadisi.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فحاشا ولا متفحشا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin alfa, bai taɓa faɗa kalmar da ba ta da kyau ba. Kaji fa.
Ko kuma wani igaya masa shi ma igaya mara. Ha, ko ka gaya masa kalma mara kyau, shi mai kyau zai gaya ma.
ولا صخابا في الأسواق.
Sannan kuma shugaba baya yin abin da bai dace ba. Duk abin da zai aikata abin da ya dace yake yi. Shine sahaban fil aswaq. Jumla ce ga ta nan, sai ka ɗauka kamar ana maganar mai yawan ƙara a cikin kasuwanni, ba wai dole haka ake nufi. Ba haka ake nufi. Ma'ana dai duk abin da in baya nan za a ce kai da ya shi na bai yi haka ba wallahi. Manzo Allah ba zai taɓa yin haka ba.
ولا يجزي بالسيئة السيئة.
Duk wanda yi masa mummuna, to shi in ya tashi sai yi masa kyakkyawa. Musulmi muna jin wannan? Muna jin wannan da hakikar kunnenmu na fili da na ɓoye? Ko kawai da na kunna ake ji abin ya zo ya wuce? Wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a. Mala. To mu yanzu ma baka yi wa mutum laifin ba ma, shi hankoran yadda zai kawo ma bala'i yake yi. Allahu akbar. To amma dai ga yadda shugabanmu yake. Kana son ka mallaki lamari sosai, to bi wannan hanyar.
ولكن يعفو ويصفو.
Shi rangwame yake yi kuma ikau da kansa.
وقد حكي مثل هذا الكلام عن التوراة.
A ce wai saboda abin takaici, wai har waɗanda ma ba ma addininmu ɗaya ba su dinga samun hanyar da za su kafa hujja ga wanda bai shigo addininmu ba, suna ce da shi yanzu in ka shiga me za ka tsora a ciki? Su kansu sun kasa zama da kansu lafiya. Su 'yan addinin wanda ake cewa su ne malaman cikinsu, to su kansu ba zaune suke lafiya ba. Sai su kunna maka zagin da wancan yayi, su kunna ma zagin da wancan yayi. Mu kuma ga shugabanmu kaji la juzi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba a taɓa masa mummuna shi ma yayi mummunan ba. Shi mai alheri yake yi, alkhairi yake yi. Kuma sai ka kuntace iya tunaninka a gurin waɗansu 'yan mutane ƙanƙani ko waɗansu mutane wanda kana ganin tawagar ku ita ce kuke tafa tare gu ɗaya. Ba haka ba ne. Magana shugaban kaunu ake gaba ɗaya, malamin halitta duka. Yadda yake malami na ne, to malamin wancan ne ma malaminmu ne duka. Abinda yake buƙata shine duka i koyar da kowa da kowa. To haka ya kamata. In kuma siyasar duniya ce tafi baka sha'awa kan wannan, to bismillah ga fili nan.
وقد حكي مثل هذا الكلام عن التوراة من رواية ابن سلام.
An ruwaito misalin irin wannan ruwaya daga ruwayan nan ta Attaura, daga ruwayar dan Salam
وعبد الله بن عمرو بن العاص.
da Abdullahi dan Amr bin al-As.
وروي عنه
An ruwaito daga gare shi
أنه كان من حيائه
yana daga kunyar manzan Allah
لا يثبت بصره في وجه أحد.
Baya ƙurawa mutum idansa akan ƙurawa mutum ido, manzan Allah baya haka.
وأنه كان يكني عما اضطره الكلام إليه مما يكره.
Sannan kuma duk abin da manzan Allah zai faɗa, idan abin akwai nauyi a ciki ko akwai misalin koyarwa ce ta addini amma akwai kunya a cikin abin, to kinaya yake yi. Eh, ko ba haka ba? Duk an ji a cikin maganganun shugaba. Eh, idza massal khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl. Ko kaga nan sai bai maganar namiji ijma'i da ya mace ba, abin da ya faɗa ke. Eh, ko kuma ya ce idza jalasa baina shu'abi hal arba'i summa jahadaha fa alayhi al-ghusl, aw kama qala alayhi salatu wassalam.
To yanzu wannan kaga ai magana ce wacce ike so i kafa shari'a ta jawo hankalin mutane idan an yi mu'amala ta aure ya za a yi. Kaji ta sigar da ya faɗi yadda za a yi jima'i. Idza jalasa bainan shu'abi hal arba'i. Ita kanta ma usulubin sai an tsaya an ma shi dalla dalla tukunna, saboda kinaya, saboda kunya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko kai ma to duk sai ka dawo in ka zo yin abu ka ce wai kai ai kai fitowa za ka yi fili kai ta bayanin duk abin da ranka yake so, ba haka koyewa manzo Allah take ba.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ban taɓa ganin sirrin shugaba ba sallallahu alaihi wasallama da ɗai.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما حسن إشرته.
Amma idan muka dawo ɓangaren kyakkyawan zamantakewan manzon Allah
وأدبه
da ladabin shugaba
وبسط خلقه صلى الله عليه وسلم مع أصناف الخلق.
Da yadda ɗabi'arsa ta shimfiɗu tare da dukkan dangi-dangi na halittar Ubangiji.
فبحيث انتشرت به الأخبار السيئة.
To ta ɓangaren inda in hadisai ingantattu suka yaɗu da wannan magana ne, hadisai da yawa ingantattu sun zo da wannan bayani, za kuma a yi ma bayanin kaɗan daga ciki.
قال علي رضي الله عنه في وصفه عليه الصلاة والسلام:
Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya faɗa a cikin yadda isiffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
كان أوسع الناس صدرا.
Duk duniya ya fi kowa yalwar ƙirji, in ji Sayyidina Ali, ya ce haka annabi yake. Ka san akwai zayyuku sadari, mai kuncin ƙirji malam. Wannan da ka zo mu'amala da shi to ba sai an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Zayyuku sadari kenan, mai kuncin ƙirji, baya fahimta komai. Don haka sa'a ya ɗan san wani abu na addini to za a sha wahala. Da da'awar shi malami ne, to wannan kuncin ƙirjin nasa zai jefa mutane a garari da tashin hankali. Saboda me? Saboda ba shi da yalwa a cikin idraki da fahimta da ganewa da duban nazarin sha'anin Ubangiji. Na sai a shiga tashin hankali yanzu yanzu. To shi shugabanmu Sayyidina Ali ya ce ausa'un nasi sadran, ya fi kowa yalwar ƙirji, ya fi zahiri wal baɗin. A zahiri da baɗini. Ƙirjinsa a zahiri in ka kalle shi, ƙirjinsa daukai ne malam, ba tsoro a tare da shi. Sannan kuma a ɓoye Allah ya sanar da shi ilimin komai. Wannan ƙirjin ne aka ce alam nashrah laka sadrak, duk an zuba komai a ciki, sallallahu alaihi wasallam.
وأصدق الناس لهجة.
Ya fi kowa gaskiyar magana, bai taba faɗar abin da ba haka ba, sallallahu alaihi wasallam.
وألينهم عريكة.
Ya fi kowa taushin ɗabi'a, shi ba tsanani a ɗabi'arsa, sallallahu alaihi wasallam.
وأكرمهم إشرة.
Sannan ya fi kowa mutunci idan an yi zamantakewa da shi. Zamantakewarsa akwai daɗi, zama da shugaba akwai daɗi, sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا أبو الحسن علي بن مشرف الأنماطي فيما أجازني وقرأته على غيره قال: حدثنا أبو إسحاق الحبال، حدثنا أبو محمد بن النحاس، حدثنا ابن الأعرابي، حدثنا أبو داود، حدثنا هشام بن مروان ومحمد بن المثنى قال: حدثنا الوليد بن مسلم، حدثنا الأوزاعي، سمعت يحيى بن أبي كثير يقول:
Yace na ji Yahya ibn Abi Kasirin yana cewa:
حدثني محمد بن عبد الرحمن بن أسعد بن زرارة عن قيس بن سعد قال:
Daga Qaisu dan Sa'adu dan Mu'az.
Sa'ad bin Mu'az na jiya da muka faɗa.
نعم.
To wata rana shi sayyidina Sa'adin ne ba shi da lafiya. To manzo Allah ji zai duba shi. To akwai ɗansa Kaisu, shine za a yi maganar sa ciki.
زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce mu.
وذكر قصة في آخرها.
Ya ambaci wata kissa a cikin ƙarshen kissar sai yake cewa
فلما أراد الانصراف.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi nufin zai koma gida bayan ya zo ya gaishe da Sa'ad dan Mu'az, Sa'ad bin Mu'az ɗin nan.
قرب له سعد حمارا ودع عليه بقطيفة.
Sai shi Sa'ad din sai izo i daura wa shugaba siddi, aka daura mashimfiɗi a jikin wato wani abin hawansa, jaki ne, aka kawo shi gurin manzan Allah cewa shugaba ya hau saboda zai koma gida.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya hau.
ثم قال سعد.
Sannan sai sayyidina Sa'adu, Sa'ad ibn Mu'azin sai ya ce,
يا قيس اصحب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce to kai Kaisu, zo ka tafi ka je ka kai shugaba gida, da ka raka shi gida.
قال قيس.
Sai Kaisu ya ce,
فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اركب.
Sai manzan Allah ya ce to tunda tare za mu tafi, kai ma zo mu hau jakin mu biyu.
فأبيت.
Kaisu ya ce ba zan iya hawa ba ya Rasulallah.
فقال إما أن تركب وإما أن تنصرف.
Shugaba ya ce to ko ka hau ko kuma ka koma gida.
فانصرفت.
Yana ce gwaran koma ɗin. Kana kan jakin nima an hau? Wallahi ba zai yiwu ba. Ka ji bayan Allah malam. Allahu akbar.
وفي رواية أخرى.
Kai a wata ruwaya daban ma wacce shugaba wacce aka faɗa.
اركب أمامي فصاحب الدابة أولى بمقدمها.
Yace Kaisu zo ka hau gaba ka goya ni a jakin nan, dan kaga jakin nan na babanka ne. Ka zo sai ka hau, ni ka goya ni a baya. Sai mu je, in muka je in na saukai ka dawo da jakin. Yace domin mai dabba shi yafi dacewa ya hau gaba. Sallallahu alaihi. To wannan husnul ishrati kenan. Iya zama da mutane. Wannan kuma kyauta ce daga Allah. Wani kuma Allah bai bashi wannan ba. To limamin masu zama da iya zama da mutane sai annabi. Shine da wannan.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤلفهم.
Kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullu yawmin yu'allifuhum, aikinsa itaru kan sahabbansa ta hanyar tausasa musu da yi musu alkhairi da ba su alheri na fili da na ɓoye, ya ba su shirya. Da wannan ake jawo hankalin mutane. Isa ya rasa mu a zamaninmu, me yasa waɗansu suke kafarsu take zamewa a wajen da'awar yadda za a kira mutane zuwa ga Allah? Ta ya za ka dinga lafta wa mutum zagi, kana jansa da mummunan alkaba'i, kuma wai sa rai kake yi ya bar abin da yake zo ya bi naka? Kaga wannan babu wata ma'ana a ciki, domin ba haka uban tafiya yake yi. Sallallahu alaihi wasallam shi kullun taro kan abokan tafiyarsa yake yi, jawo su jikinsa, ya girmama su, kowa ina ganin shi ne ma gaba. Wala yunfiruhum, baya kore su.
نعم، ولا ينفرهم.
Ba kuma ya kore su.
ويكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ina girmama duk wani mutum mai girma a cikin mutanensa. Wasu tawaga sun zo, to waye shugabanku? Ai gashi nan ya Rasulullah. To manzo Allah zai masa abin da tabbas zai nuna shine shugaban nasu. To kuma idan an tashi, tunda yanzu da kafirai ne su sun musulunta, sai ya ce Wanda yake shugaban naku a cikin kafircin dai yanzu ma a musuluncin shine shugaban ku. Shine shugaban ku. Na'am.
نعم. ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يدوي عن أحد منهم بشره ولا خلقه.
Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin taka tsantsan da mutane.
نعم.
Tare fa da wannan karamcin, to kar ka ɗauka kuma shi ke nan gabaki ɗaya baya duk motsi da kowane abu ina lura da shi. Ba wai daga cewar wani ai mun saba da shi, shi kenan ina dakonka ina dakonka har so yake samu wata gaba wacce zai idan harkar kasuwanci kuke itattare dukiyarka ya gudu. To manzan Allah shi taka tsantsan kuma yake yi. Ba za a taba samun ran da kuma yayi zauta a kanka shikenan ya baka wuka da nama da yadda zaka zo ka damfare shi kuma wani lokaci, ba wannan, ba wannan. Yana taka tsantsan da mutane. Wa ya hatari su minhu, kuma ina lura ina kare abubuwan da duk zai je idawo dangane da su mutane. Min gairi an yi ɗuya an ahadin minhum bishrahu, amma kuma tare da wannan taka tsantsan ɗin ba zai taba ɗaurewa kowa fuska ba. Wala khuluquhu, ko ɗaurewa mutane ɗabi'o'insa a ce an kasa gane ma ina yake nufi, to babu wani. Amma tas ike ganin kowa. Duk abin da za ka zo da shi yana ya san me kake so ka yi, na kallon ka ya gane duk me za ka yi. Allahu akbar.
يتأهد أصحابه ويؤلي كل جلسائه نصيبه.
Kuma yana daga al'adar shugaba, kullum kuna tare to zai dinga bibiyarka. In wani abun alheri ya same ka zai zo, in wani jaje ne ya samu zai zo, in baka da lafiya zai zo, in kai ne ma ka gayyace shi zai zo. Duk wannan halayen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wanda yake zaune da annabi zai ƙoƙari ya bashi haƙƙinsa, zai bashi rabansa.
لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه.
Duk wanda yake zama da manzan Allah ba zai taɓa zaton cewa akwai wani a gabansa ba. Yanzu ka zo ka zauna da shugaba ko ka yi awa ɗaya tak, to sai ka dafa ƙur'ani a duk duniya ba wanda yake ƙauna in ba kai ba. Ƙwarai, don zai maka abin da ƙazatanka ba zai wa kowa wannan abin ba. Kowa a sahabbansa ji yake shine kan gaba. To wannan kyakkyawa iya zama manzan wannan kuma ai mu'jiza ce wannan. Eh, yanzu waye zai iya shigowa nan? Ba wanda zai iya shigowa nan malam. Za dai ka iya gurgudan abin da za ka iya. Wala ki kitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal abai. Yace wallahi wannan gabbai namu da kake gani ba za su iya wannan abun 100% ba. Komai malantar kamalan sai ka ga kayi wani abin da kuma kai kanka ka san ka saki layi malam.
من جالسه أو قاربه لحاجة صابره حتى يكون هو المنصرف عنه.
To ka gani, wanda duk i zauna da manzan Allah ko ya kusanci shugaba don wata buƙatarsa, to manzan Allah zai yi haƙuri da shi har sai ya ce zan tafi gida ya Rasulallah. Eh, ku ta zaman ku. Ya ce tashi ka tafi, ba zai haka ba.
ومن سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول.
Wanda duk ya tambayi manzan Allah wata buƙata, shugaba ba zai mai da shi ba sai da abun. Taimaka min zaka ya Rasulullah, ka bani kaza. Sai ce bari in ɗauko ma. Idan ɗaya ka tambaya sai ka ga guda 50 ya baka. Sai baka.
Sai baka dubu ma. Kuma idan ya baka wannan, to inda yamma ka dawo ina bayarwa sai kuma ninka ma. Lokacin ɗazu ya wuce. Sai ya baka yanzu kuma wannan halin wannan lokacin yake duba, ba abin da ibakan yake duba na ɗazu ba. Yanzu ƙadarin Ubangiji na yanzu yake duba. To yanzu banda annabi waye zai wannan? Sallallahu alaihi wasallam. Shine ɗazu wannan hadisin ya faɗo mun. Na zo na ɗan ba wa yara sadaka, na ba wani, sai kuma dawowa. Na kore shi sai na tuno da wannan hadisi. Eh, to dawo ka kuma karɓa. Eh, ikon Allah kenan. Allahu akbar.
أو بميسور من القول.
Ko kuma i gaya maka zancen da ya fi ma ya baka abin daɗi. Ƙwarai.
قد وسع الناس بسطه وخلقه.
Da sakin fuskar manzan Allah da ɗabi'o'insa sun wa mutane yawa. To wannan mu'jizarsa ce fa malam. Wallahi ɗan adam ba zai iya wannan ba. Dan kyauta ce daga Allah. Ya baka, ibaka, ibaka, kuma ba zai gaji da kai ba, kuma ba zai ɗaure ma fuska ba. To in ka tafi wani ma izo abin da ima sai i masa fiye da wannan ba. Ko a ce ai tun da safe ike yin kaza yanzu ya gaji, babu wannan. A wannan haƙuri yake yi da halitta duka. To yanzu alal aƙalli kana jin wannan abun sai an samu raguwar wani abu a zuciyarka. Sai an samu raguwar wani abu.
فصار لهم أبا وصاروا عنده في الحق سواء.
Saboda haka shugaba a wannan fage ya zama uban mutane. Sannan su kuma mutanen a gurinsa akan gaskiya daidai da daidai ne.
بهذا وصفه ابن أبي هالة.
Da wannan sayyidina Hindu dan Abi Halata ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
قال.
Yace
وكان دائم البشر.
Shugaba da'imul bishiri, kullum fuskarsa a sake take.
سهل الخلق.
Mai saukin ɗabi'a ne.
لين الجانب.
Mai taushin zuciya ne.
ليس بفز ولا غليظ ولا صخاب ولا فحاش.
Allahu akbar. Haka shugaba yake. Laisa bi fazzin, ba shi da bakar ɗabi'a ko ɗaya. Wala galizin, baya ba shi da kaushin ɗabi'a. Ka san akwai gilza. Gashi fa abokai da abokai ne ko biyu a yau. To sai kaga kaushin ɗabi'a ina rabo. Sai ɗaya ina harbin ɗaya, ɗaya ina haƙuri. Haka za a dinga shi ma ya maka maka yau, kai ma gobe ka buga masa. Kaushi kenan, kaushin ɗabi'a. Shi da wata ran nan ba na mantawa, muna zaune haka kurin shehi sai dariya ta kama shi. Yi ta dariya. Sai ya ce wallahi wani abu na tuna kurin. Ce Allah da baiwa yake da cewa lamarin annabi akwai ban mamaki. Ya ce ice sahibu zikiri na tuna. Yace sahibu zikiri, kaga dai zikiri. Zikiri saboda zikiri ya zama gaba ɗayansa ma karama ce shi. Ayyukan abin mamaki ne a jikinsa kullum. Yace amma wata rana da abokin tafiyarsa suna tafiya sai kwaɗa masa mari. Yace yanzu sahibu zikiri ni ka dube ni ka kwaɗa mari. Yace to in ma ba da ina haƙuri da kai ba, in ban da sau biyu yaushe na taɓa marinka. Kaji fa. Yace to ka kalli shugaba mala yadda aka ce bai taɓa gaya wa ɗan adam abin da baya so ba. Yace shi ko wannan fa ba fa ƙaramin waliyi ba ne shi wannan mai marin nan. Yace banda sau biyu ma yaushe na taɓa marinka. Allahu akbar. To kaji, to wannan halayen shugaba kenan. Babu fazaza a tare da shi, babu gilza. Al'umman musulmi mu ɗau wannan gilza.
Da wannan fazaza mi haƙuri da ita. Ƙwarai, mi haƙuri da ita. Domin zuciyarmu haske ya shiga ciki. Hasken shugaba ya shiga cikin zuciyarmu. Kuma mu bi Allah da gaskiya, mu manta da dukkan wani al'amari. Wala sakhabin, kuma ba mai kwarmato ba ne. Wala fahashin, bai taɓa yin alfasha ba, bai taɓa faɗar abin da ba da daɗi ba.
ولا عياد ولا مداح.
To wannan kuma su ma kaji wannan biyan. Shi shugaba bai taɓa aibata wani abu ba, kuma bai taɓa zarmewa a yaban wani abu ba.
يتغافل عما لا يشتهي ولا يؤيس منه.
Abinda baya sha'awa na ci ne, ba zai taɓa cewa da kai abu kaza ba daɗi ba. Yanzu da Allah waye ya taɓa cin wannan jarabawar? In dai ba wai daga nan sai dai a ɗora daga nan daga yau, ko ba ka ba? Amma dai a baya ka faɗa jarabawa. Don kowa nan akwai ran da ya taɓa cewa abinci kazan nan ba daɗi wallahi. Abincin nan ba daɗi. Matarka ta dafa ma abinci, ta ce ke baki iya girki ba, wannan abincin kin zuba gishiri da yawa. Shi ya ce wannan siffan mata kenan. Ce amma rijalu in ta gabza gishirin ci a haka ka tashi, in ma ka ci ba gishirin ka ƙyale ta kurun. Ya tagafalu amma la yashtahi wala yu'yasu minhu, kuma ba zai sa kai ka kisan abin ba. In kai kana ci ka ci abinka, shi in baya ci ba zai ce da kai ni abu kaza ba na son sa ba, ba ruwansa da wani. Shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Kamar ba shi ne a fagen daga jiya ba, yau kuma kaji yadda ya zama kuma. Allahu akbar. Ai abin akwai mamaki ko? Jiya ka ji shi fa yadda aka yi, ina daure da kakin sojoji a jikinsa. Yau kuma kaji yadda aka zama malam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Waɗannan ɗabi'o'i Allah kai mana kyautarsu. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah yanzu kuma Allah ya kawo mu yau ɗin nan, yau wace rana? Yau Asabar ko? Don Allah ya kai mu dole sai dai a yi haƙuri, gobe ne ran da za mu yi hutun karatu. A yi haƙuri, gobe kuma za mu yi addu'a insha Allah. Sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Duk da waɗansu ‘yan uwa suna cewa to yanzu ya za a tsaya a haka, to dole haka za a dakata sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah. Tunda Madinatu ta yi kira sai a hawa. Sai kuma mu bari in Allah ya kai mu ranar mun dawo bayan sallah kuma sai mu dora. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Duka kuma waɗanda suke hidimta wannan da'ira ta karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ƴan uwa da yawa da yawa waɗanda Allah ya sa rassan abubuwa a hannunsu. Akwai waɗanda suke ɗaukan nauyin saka wannan karatuttuka a kafafen sadarwa, irin kafar rediyo, an sa sun fi ƙarfin a ce za mu lissafa su gaskiya, saboda a nahiyar wato a arewacin Najeriya nan da wuya ka samu garin da ba a sa wannan karatu. Ko ina, ko ina. To kuma kaga duk wanda yi wannan yau manzon Allah hidima. Hidima ce ta shugaba don isar da saƙon manzon Allah ne. To a nan waɗanda suke dai nan kusa-kusa, kaga akwai wani gidan rediyo shi ana ce da shi GCMX. To ni ban taba jinsa ba ma sai yanzu. To suna sa wannan karatu wanda shi ɗan uwa mai girma a abin nan shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa yake sawa. Shugaban ƙaramar hukumar Rano shi ma yana sawa. Sannan akwai kuma gidan rediyon Kanawa, su ma suna sakawa.
Ballantana kuma gidan rediyonmu na Jalla, su ne ma limaman saka wannan karatu. Kuma muna addu'a ta musamman ga shi shugaban wannan gidan rediyo, Sa'idu Adhama. Allah ya ƙara masa lafiya. A cikin dab da azumin nan yayi fama da ɗan rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ɗansa Muhammadu Habib, shine ma wanda yake zuwa yake ɗaukan karatun aje a saka. Sannan manyan 'ya'yansa kuma da suke jagorancin lamarin, irin su Malam Mahmud Adhama. To duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, yadda suke sa abubuwa wanda dama shi wannan gidan rediyo ya yi shuhura da sanya abubuwa na addini ƙwarai, da kuma da kula da abin da ya shafi tarbiyya da halaye na zamantakewa al'ummar musulmi. To Allah ya saka musu da alkhairi. A jihar Bauchi akwai irin su Alhaji Malam Fatu dan Shehu Ado Musa, su ma yana ɗaukan sawa a gidajen rediyon su. A Jigawa ana sakawa, duka a Katsina ana sakawa, duka waɗannan Kebbi duk ana saka wannan karatuttuka, ko ina da ina, Legas ne, duk ko ina zaka ji suna wato sanarwa cewa su ma suna saka wannan karatu. To duka dai ambatan manzon Allah ne, gazgatawa ne da cewa warafa ana laka zikra, daga ambatan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da aminci. Ballantana kuma waɗanda muke tare da su a nan da'iman wa abada, da kuma 'yan wannan makaranta na cikin waya, 'yan kafar sadarwa, 'yan social media, su ma yawansu ya fi ƙarfin lissafawa. Ƙasashen duniya bila adadin da yawa waɗanda da zarar lokacin karatu ya fara to fa an haƙura da komai. Yadda muke zaune a nan tare, haka su ma ake zaune tare da su. To kuma duka Allah ya san kowa, Allah ya amfane mu da duka abin da muke ji. Mu dai babban manufanmu da babban muradinmu da ran da aka kafa karatun da manufar da aka kafa shi shine a ji ambatan annabi, a ƙara ƙauna annabi. Baya ga wannan babu komai. Abin da shi Shehu radiyallahu anhu ya kafa karatun nan ke ce, ai ta faɗa sunan annabi, ai ta faɗar halayensa, waɗanda za su ji shi za su ƙara ƙaunarsa. Ya ce don haka ya kafa karatun Ashifa. To Allah ya saka masa, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa karama. To insha Allah gobe idan muka yi karatu za kuma yi addu'a kuma a sarraha wa ‘yan uwa, sai kuma Allah ya dawo da mu bayan sallah. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, duka waɗanda suke ɗaukar nauyin karatun nan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.